Alhamis, 7 ga watan Maris, shekara ta 2024, uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare, ta samu zuwa garin Yaldu. Maƙasudin zuwan nata shine domin ba da tallafi ga mata 50, aƙalla kowacce mace za ta samu naira 30,000 30,000. A ci gaba da niyyarta na ganin mata sun samu sana'o'in yi domin taimakawa iyali, uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nasare Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ta tallafa ma mata 50 da kuɗi kimanin naira 30,000. Wannan aikin yana daga cikin ƙoƙarin da take yi na tallafawa al'ummar jihar Kebbi, musamman a wannan lokacin, domin rage raɗaɗin rashi da kuma farantawa al'umma rai. Za ku ji jawabi daga bakin manyan ƙasar Yaldu irin su ɗan majalisa da tsohon kantoma da sauransu. Sun nuna godiya da zuwan uwar gidan gwamnan jihar Kebbi. An yi wa Hajiya Zainab Nasir Nasare Ƙauran Gwandu kyautar rago da kaji domin nuna farin ciki a ƙasar Yaldu da Arewa baki ɗaya.
Lokacin Sani Aliyu Tela na ciyaman, waccan tenuwa tashi ta zo Arewa ta ba da alheri da yawa. Sannan ina iya tunawa an gayyace mu Argungu, ta ba da alheri da yawa. Ina in allocation Kebbi State yana da yawa sosai. To, cikin wata 8 ɗin nan da yanzu aikin da zai yi, insha Allahu ya wuce aiki.
Domin kun gani a ƙasa, hawan mai girma gwamna ɗan lokaci kaɗan, wata 8, kowa ya ga sauyin da aka samu. Tun da aka kawo gwamnatin jihar Kebbi, ba a taɓa gwamna wanda ya ba da ainihin taki kyauta ba sai Ƙauran Gwandu. Baya ga wannan, mun ga yanayin abubuwan da yake bulbulowa dare da rana, bai ƙasar Yawuri, bai ƙasar Zuru, bai ƙasar Argungu, bai ko ina ko ina, yana ne yana ƙoƙari ya ga ya ba da ainihin tallafi da agaji ga mutane. Wannan abun wallahi jama'a sai dai mu ce ma mai girma gwamnati da matar shi, Allah ya saka musu alkhairi.
Ta rage kwana, ta tashi ta yi ibada, ta karanci Ƙur'ani, ya kasance kamin a gama azumin watan Ramadan kowace ku ta sauke Ƙur'ani so ɗaya in shi Allah ba ta iko, ko so biyu ko so uku. Ya zama da kwana 10 na farko kin sauke, kwana 10 na tsakiya kin sauke, kwana 10 na ƙarshe kin sauke. Kamar yadda aka san matan karkara da ayyuka mafi wahala, to ku idan kuka dogara ga Ƙur'ani, Allah zai tsame ku cikin waɗannan wahalhalu, don zai yi muku hanyoyi waɗanda za ku gudanar da al'amuranku ba tare da kun yi wahala ba. Domin a cikin ayar Ƙur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa: "Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi." Allah yana azurtar da bawa ta inda bai tsammaka, baya zato. To ba komi ne ba, karatun Ƙur'ani shi zai sa ka wadata, ka wadaci iyalinka, ka wadaci dukkan zuri'a ku. Idan kuka riko da Ƙur'ani, bayan ku za ta yi kyau. Allah ya ji kan mahaifanmu, Allah ya ji kan magabatanmu. Uwayenmu sun yi ƙoƙari sun koya mana Ƙur'ani da muka tashi muka tara suna yi, kuma Allah ya taimake mu suka dage har muka yi Ƙur'ani ga muka sauke, kuma muna riko da suwa. Kun ga sakamako irin wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi muna. Da shekaran jiya ina gida zaune, wa'anda ke cikin ɗakina suna wahala. To ku idan kuka dogara ga Ƙur'ani, Allah zai tsame ku cikin wa'annan wahalhalu, don zai yi muku hanyoyi wa'anda za ku gudanar da al'amuranku ba tare da kun yi wahala ba. Domin a cikin ayar Ƙur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa: "Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi." Allah yana
Kuma wannan taro da aka shirya ya nuna mahimmancin haɗa kai da tafiya tare da gwamnati. Saboda haka, abin da za mu ce, da yake an yi maganganu da yawa, muna yi ma uwar gidan mai girma gwamna barka da zuwa.
An ba da irin wannan tallafi kusan kowane lungu sako na jihar Kebbi.
Daga ƙarshe, mun samu jin ta bakin Injiniya Nuruddin Muhammad Kangiwa kamar haka.
So many people have capital, a very good capital, potential capital, which they will start up their business. So we thank them, we thank Almighty Allah for bringing such a person like Kauran Gwandu to be the governor of Kebbi State within this difficult time.
Arewa by Her Excellency, the wife of the Executive Governor. What will you have to say about
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. First and foremost,
Shamsiyya Mahe Gwandu, Ƙaura TV.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.